A yanzu shi ne idan ka kalli musamman mu ɗaliban ilimi da da yawa daga cikin malamai, wannan kwaɗayi ɗin shi yake jefa mu cikin bala'i. Wallahi malam, wasu Allah ba irin sirrar da Allah bai musu ba, amma saboda kwaɗayi sai an hau mota iri kaza, sai an gina gida iri kaza, sai an auri mata iri kaza, sai an yi sharholiya an shakata, sai an yi kafaɗa da kafaɗa da ministoci da gwamnoni, ko irin yadda wasu malaman suka saba kansu. To shi yasa za ka ga cewa idan wani abin ya zo wanda za a samu duniya, sai ga addininsu ya tafi, mutuncinsu ya tafi, sanin ya kamata ya tafi, girma da takun duk gaba ɗaya ba komai. Saboda me? Ana harin wani duniya. Aƙidan ma duk sai a tafi da ita saboda me? Kwaɗayi. Wallahi malam, addinin na Allah ne, amma wallahi in dan halayyan da yawa daga cikin masu da'awa ne, wallahi da mutane an kafirci, wallahi da mutane an kafirci. Amma addini na Allah ne. Wanda zai je yayi abin da yake so, yayi kuɗayensa, ya buga siyasa, sai duk abin da zai dai, to addini na Allah ne. Ka bar shi je aikata abinsa, kabarinsa daban, kabarinka daban. Ko kar wannan abin da ya ba daidai ba ka ce a tunda haka addini haka yake, na bar musu kayansu. A na Allah ne. Amma abun akwai ban takaici, ka ga yadda yanzu idan malamai da ɗaliban ilimi ya toshe, ya toshe, ya zamto babu Allah a gabansu, babu addini a gabansu, ba kishin al'ummarsu a gabansu, abin da ke gabansu kawai duniyarsu. Shi sa kowace irin kwangila karɓanta suke. Wallahi kwangilar da kuke dace faɗa, wallahi da yawa karɓa ce. Wallahi akwai kwangilar tabbas akwai ta da yawa. To idan ba haka ba, ta yaya za a ce wai kuna ɗaliban ilimi masu da'awa, wanda ku za gaya mutane Allah da manzon Allah, ku za ku yi nasiha wa talakawan da shugabannin da kaza kaza, amma ku za ku zo ku haɗa kanku, ku zo kuna yawo a wajen 'yan siyasa kamar yadda 'yan barandan 'yan siyasa suke yi, a je wajen wani a karɓa, a je wajen wani a karɓa, a je wajen wani a karɓa, a je wajen wani a karɓa. Kuna malamai,
Domin dai abin da ya faru shekaran jiya a masallacin Juma'a
Allah ya kyauta, kuna malamai,
saboda a daɗaɗa wa mutumin da ya gina masallaci yana zaune.
abubuwan suna da yawa,
Duk da lasifika a hannun Umar Usman aka yi mana
abubuwan malam suna da yawa,
muna cikin masallaci.
wallahi abubuwan suna da yawa. Ai wannan abin da ya faru, wannan abu ne mai sauƙi.
Take yake da gudu.
Ai wannan al'amarin abu ne mai sauƙi. Ku yi haƙuri da Allah, muna ga akwai gabar da nake so na kai. Wannan al'amari ne mai sauƙi. Amma yanzu ka duba irin waɗannan mutanen wanda idan ka kalle su, bin su a duniyance ba maslaha wa addini. Yanzu 'yan siyasar mu dan Allah, akwai wanda zaka ce kana bisa dan addinin shi? Akwai? Ko ɗaya? Ni ban sani ba. Babu maslaha wa yankinmu. Yanzu akwai ɗan siyasan da zaka ce shi maslaha abin da ke gabansa kawai al'ummarsa ne? Babu. To ba kishin addini, ba kishin al'umma, ba sanin ya kamata, babu komai. Kawai abin da ke gabansu me za su samu. Kamar ni abin da ke ban haushi, abin da ke ban mamaki, kamar yadda 'yan duniya suke shirya kansu su ringa yawo wajen 'yan siyasa, su karɓa a wajen wannan, su karɓa a wajen wannan. Wai lalacewan ɗaliban ilimi ya kai haka. A je a yi dil da wane, za mu tallata wane ko za mu yi wane aiki, a je a gama a yi da wane, a karɓa a wajen wane, a karɓa. Idan siyasa ta buga kamar yadda 'yan siyasa suke kakasu ce wannan lokacin, to wallahi haka wasu malaman suke. Irin wannan al'amarin yana zubarwa addini da mutunci, a yana zubar da mutuncin masu addini. Addinin addini na Allah ne, amma yana zubarwa masu addini da mutuncinsu. Kowane irin ƙazanta sai dai ku ɗauko kawai ku zo ku yi mutane wasa da addini. Kowane irin dauɗa, kowace irin mummunan manufa sai ku ɗauko ta. Ba za ku ji tsoron Allah ba. Wallahi ma al'amarin akwai ban mamaki.
Wannan siyasar take tunkarowa, wallahi da yawa ɗaliban ilimi idan ba mu shiga taitaye mu ba, wasu wallahi daga nan za su tafi tafiya ta har abada. Kamar yadda wasu malaman daga wannan guguwar da za ta zo ta za su tafi tafiya ta har abada. Kamar yadda wasu ƙungiyoyin wallahi daga wannan lokacin insha Allah sun jawo tarihi kenan. Allah kuwa, ha to ai idan kana kallon al'amarin ya koma business, harkar addini ya koma business. Sunan jagorori na addini, amma abin da ke gaban su kawai me za su samu, me za su tara, shine kawai. Kowace karanta su ɗebo al'ummarsu inda za su samu. Allah ya kiyaye irin wannan. Wallahi abun akwai ban takaici, inda 'yan duniya suke abu ne mai sauƙi, amma kai da ka san Allah, ka san manzon Allah, kai da kake da alƙur'ani, kake da sunna, me za a baka wanda ya kai abin da Allah ya baka? Babu shi wallahi, babu shi. Suna nan wasu sun sha alwashin cewa wannan ƙazzalumar gwamnatin sai sun ƙara tallata mana ita, sai sun ƙara tallata mutane. Kun ga dai inda suka ja mu aka kai al'umma. Abin kamata yi mu a fito a tuba, a nemi yafiyan al'umma, a nemi gafararsu. Yanzu ana nan ƙara ɗaukar wani albashin kuma sai an ƙara. Za a gaya muku musulmi suna ja muku aya, ja muku hadisi. Allah ya kyauta, Allah ya gyara al'amarin, akwai ban takaici wallahi. Allah ya gyara mana. To wannan kuɗayi da malam yake bayani ne, wallahi shi yake ta mutane cikin bala'i. Dole kana malami sai ka faɗa da ka faɗa da 'yan siyasa. Yadda za su hau mota haka za ka hau, yadda za su sa kaya haka ma za ka sa, yadda za su gina gida haka ma za ka gina. To in ka je ka nema min, Allah ya halatta wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, je ka kasuwa ka tara, Allah zai baka mai da ya ba su. Amma sai ka zo kana karɓa ta kaskantacciyar hanya, ba kima ba daraja, kuma ba za su ba ku abin da zai yanke muku talauci ba. Allah ya kiyaye. An samu wajen tsayawa.